Hakan nan Maulana Shi Ahmad Abdul Fati, Allah ya ƙara masa daraja, ɗaukaka, warta masa. A nan gidan, a wajen bakin Premier nan, gidan Alhaji Sun mai siminti, ya zo ɗaura aure. Da muka tashi muka raka shi mota. Haka wani wata rana yake gaya mun suna itikafi a Madina, sai ya tafi abin nan umara. Ranar 25 sai ya dawo saboda hatama. Da suka ji sai ya dawo, duk suka fito. Sai shi ya ce, "Ina kuka fito nan? Daga ina? Ya ku da yawa haka, ina kun ji zuwa nan ne?" Suka ce, "Muna itikafi ne da muka ji ka zo." Ya ce, "Sokaye, ku bar Allah ku zo wajen bawan Allah, ku bar Allah." Ya ce duk itikafin ku ya rushe. Ya ce ana fita ne daga itikafi saboda wani bawan Allah? Kana tare da Allah ka taso ka bar itikafi? Wannan su ne malamanmu, wannan shi ne turban da suka ajiye mu, wannan shi ne tawadu'i. Hakan nan Maulana Shi Ahmad Abdul Fati, Allah ya ƙara masa daraja, ɗaukaka, warta masa. A nan gidan, a wajen bakin Premier nan, gidan Alhaji Sun mai siminti, ya zo ɗaura aure. Da muka tashi muka raka shi mota. Akwai wani, me kuke kiran abin da muke cewa ngulu? A'a, maroki daban. Ngulu, san kira ko me kuke cewa? San kira. To akwai wani san kira, sai ya ce, "Kaga mutumin da ka gan shi zaka shiga aljanna, kaga mutumin da kaza kaza, waliyin Allah kaza kaza." Wallahi wallahi, sai har ya shiga mota sai ya fita, sai ya zo gaban jama'a da suke tare, ya ce, "Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum." Nan kofan sun mai siminti, daura da sinima, daga jihar Kudu. Ya ce duk abin da wannan ya faɗa ba ƙarya ne. Ya ce duk abin da ya ga muku ƙarya yake yi, ni Ahmadu Yarwa ne kawai bawan Allah. Duk abin da ya ga muku nan ƙarya yake yi. Sai ya ja shiga motar, sai ya tafi. Sai ya shiru, ya ce, "Da zan baka abu dan kai ƙarya ba zan baka ba, tafiyarka." Ga kunan nan a zawiyan nan aka haife ku, aka kuka girma. Kun taba ji Shehu Mala Bagwani ya ce ni wane ne? Kun taba ji ko da wasa? Hantsi wala haka ya fito ƙofar masallaci ya dan zauna bisa shi kadai, baya so ma zo kusa da shi, dan kar wani mai wuce ya ce waye ne wannan, mutane sun kewaye shi. Haka za ka same shi kadai. In almajirai sun zo za su ce, "Ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu." Wanda ya gama abin da ku je ku rubuta allon tafi. Ko ba haka ne halinsa ba? To dukkan su haka ne. Don me zama ɗin nan a taru a kanka, a nan ƙarya zai taru. Don mutane suna nan hakurin wani sai ya ƙarya. A 1973 Shehu Ibrahim Nyass ƙarshen zuwansa a Nigeria, a gidan Alhaji Labaran Port Harcourt a Lagos, a Surulere a Lagos. A haka ɗin yana sauka a Federal Guest Inn a Ikoyi, amma wajen gidan gwamnati ba a barin almajirai su shiga. Da wannan zai zo gidan Alhaji Labaran Port Harcourt a nan Surulere, nan zai azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi wazifa, a yi isha'i, sai koma. Ya gama wurjinsa na yamma yana zaune, bawan Allah sai ya tuna da ubangijinsa, sai ya ce Allah. Kawai sai wani ya ce Allah, Allah, Allah. Sai man Sani Kafanga ya ce, "Kai zaune ɗan iska." Ya ce ɗan iska kawai. Ya ce, "Ubanka ka gani? Me ka gani? Ko kana so ka yi rashin kunya ka ci abin da Shehu ya yi tunani, kai ma ka yi tunaninsa. Kana so ka daidaita da kanka da Shehu kenan?" Ya ce ɗan iska kawai.
Wallahi haka ake. Haka wata rana muna Kaula yana tafsiri, sai aka zo aka gaya masa akwai wani mutum baya son sa, munkirinsa ne sosai, hasadansa, yana hasadansa. Ko da ba za a ce munkirin mahasadincinsa ne, saboda shi Atiku ya ce wanda yana Tijjaniya baya son faila sunansa ɗan hasada, wanda baya son Tijjaniyan da kansa shine munkiri. In an ce munkiri, wanda baya son Tijjaniya. Amma wanda yana Tijjaniya amma baya faila, to wannan ɗan hasada ne, saboda yana ganin Allah ya ba wa Ibrahim Inyass wannan darajar. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli. To sai aka zo aka yi masa raɗa tip tip tip, ashe an gaya masa cewa Miami Jack ne ya rasu. Babban malami na Tijjaniya amma yana baya son faila. Sai ya shiru, sai sho ya shiru haka, sai ya daga kansa sai ce alhamdulillah. Sai irin ɗan zumuɗin nan shi ma wani ya ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ya ce masa me yasa ka ce alhamdulillah? Ya ce ni dai na faɗi alhamdulillah saboda na san bawan Allah nan baya so na, yana hasada na sosai. To lokacin da na ji mutuwarsa shine na binciki numfashin da na yi, shin a ciki akwai numfashin da ya ji daɗin jin wannan labarin ko babu? Da na bincika ba numfashi na da ya ji daɗin rasuwan wani bawan Allah. To shine na gode wa Allah akan bai saka min ƙyashin wani bawansa ba. Yace kai kuma naka ban san me yasa kai ba, sai kai da Allah gobe kiyaman ya tambaye ka. To wannan dai muna ɗan zumuɗi kawai suka zo suka ɓata abubuwa, ana ta zumuɗi a ciki. Shi wilaya bana ƙi, bana musun Allah zai bawa bawansa duk mukamin da yake so, amma asiri ne tsakaninka da Ubangijinka. Kai tsakaninka da wani bawa ma Allah ya sanya wani asiri, baka zuwa ka fito ka faɗa. Kana ba asiri tsakaninka da matarka, zuwa za ka yi da safe ka ringa cewa matata kaza ce, matata kaza ta yi min kaza wajen kwanciya, na yi min kaza, kana faɗa. To don me ka ɓoye wannan asirin? Kai da bawan Allah, wata baiwar Allah, ka rufe asirin, amma asirin da aka yi da tsakaninka da Allah sai ka buɗe. Allah zai iya baka komai, bana musun wannan, bana yin kare. In ka roki Allah zai baka komai, dan Allah ya ce wa takum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuka roke shi ya baku. To amma akwai asiri, ka riƙe kanka, ba ce ka zo ka faɗa ba. Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali karramallahu wajha yana cewa wa'aitu min jaddi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wi'ain, ahaduhuma balaltu lakum wa akharu law balaltu lafussila hadha min hadha. Yace na wayi na gano daga wajen kaka na manzon Allah abubuwa guda biyu, ɗaya wanda ba asiri ba ya ce gashi, ɗaya kuma inda zan ga muku za ku raba wannan da wannan. Ya nuna kansa da kafaɗansa, ya ce da kun raba wannan daga wannan, saboda hankalinku ba zai ɗauka ba. Manzo Allah ya ce khatibun nasa bi qadri uqulihim, ku yi wa mutane magana gwargwadon hankalinsu. Ah, yanzu abin da zaka zo ka samu yaron nan ƙarami ka ga masa, shi zaka zo nima ka ga masa, ai ka raina ni ne wannan. Shi kuma wannan kana so ka haukatar da shi kenan, dan abun bai sani ba, ko ba haka ba ne? To domin haka bayan Allah ni ina roƙonku, idan Allah ya ba ku asiri ku riƙe asirinku, ya zama tsakaninku da Allah.
Ba wanda ya neme ku, manzo Allah ne kadai aka ce ya ba da asirin da yake tsakaninsa da Allah. Shi ma manzo Allah asirin da yake fitowa da ita, wanda in ka duba haka ba asiri ba ne, akwai wani bawan Allah a tsakanin shine yake fitowa da shi, shine wahayin Qur'ani. Balligh ma unzila ilayk fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Saboda Jibrila bawan Allah ne, ya riga ya ji abin ai, kaga bai zama asiri ba. To domin wannan din ka isar, amma abin da ya tsakaninsa da ubangijinsa, ai Allah bai ce masa ya fito da shi ba. Da Allah zai ga mana ma kawai mubham ya bar shi, ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Ma yayi amfani da man mausula li ghayri aqil, ya tafi mubham, ma mubham yayi amfani ma mausuliya yufidu al-ibham, ba san ba. Ai wannan din baya daga cikin kawai da ya ce ma kazzabal fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara kaza kaza, sai ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Mene duk wanda ya ce ya sani shirme ne. To wayannan asirruka ne wanda Abubakar bai ji ba, Umar bai ji ba, Usmanu bai ji ba. In sun ji ba da kaifiyar da wani kuma bawan Allah ya ji ba.